Masu kallonmu da sauraronmu daga gidan talabijin na Unity TV, muke cewa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da yake mai da hankali da sharhi da jaridun ƙasar Najeriya a kowane rana. A yau Abdulhafiz Abdullahi Aliyu ne zai gabatar da shirin. Za mu fara buɗe kallabin shirin da jaridar The Nation, inda ta ɗauko babban labarin ta dangane da rikicin PDP, inda ta ce 2023 rikici a jam'iyyar PDP yayin da Peter Obi ya gana da Wike, Ortom da kuma sauran masu ruwa da tsaki a ita jam'iyyar ta PDP. Shi da Peter Obi shine ɗan takarar jam'iyyar Labour Party, kuma ita PDP tun bayan da ta gabatar da taronta na zaɓen shugaban ƙasa na 2023 take samun kutse ko kuma koma baya da rikicin cikin gida da take fama da shi. Domin karanta wannan labari yana a shafi na 4 na wannan jarida ta The Nation. Idan muka tafi shafi na 5 a jaridar The Nation, ta ɗauko labari ne dangane da rashin tsaro, inda ta ce inda Dambazau ya bayyana cewa 'yan ta'adda da 'yan bindiga suna barazana ga zaɓen 2023. Shi dai Dambazau shine tsohon ministan cikin gida a nan Najeriya, kuma tsohon ministan tsaro a ƙasar Najeriya baki ɗaya. A shafi na 3 a jaridar wannan The Nation ta ɗauko kuma labarin da ke cewa ragowar mutane 27 waɗanda aka yi garkuwa da su kuma suke hannun waɗanda suka yi garkuwa da su a harin da suka kai ma jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja suna cikin mawuyacin hali, a cewar mai shiga tsakani ko kuma sasantawa. Wannan labari yana nan a shafi na 3 na ita wannan jarida ta The Nation. A shafi na 2 na wannan jarida ta The Nation zamu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa hukumar NEMA ce ta karɓi 'yan Najeriya guda 174 da suka dawo daga ƙasar Libya. Wannan labari yana nan a shafi na 2 na wannan jarida ta The Nation. A gaban shafin wannan jarida ta The Nation zamu ga ta ɗauko labari ne da ke magana akan yajin aiki, inda tattaunawa gwamnatin tarayya da malaman jami'a ASUU ta ƙare ba a samu matsaya ba. Idan muka duba jaridar Daily Sun, zamu ga ta ɗauko babban labarin ta ne ita ma dangane da jam'iyyar PDP, inda ta ce PDP tana dubar yiwuwar rawar da Wike zai taka a yaƙin neman zaɓen Atiku a 2023. Wa wannan labari yana nan a shafi na 6 na wannan jarida ta Daily Sun. Shi dai gwamna Wike shine gwamnan jihar Rivers, kuma har yanzu suna kan takun saka tsakanin shi da ɗan takarar jam'iyyar tashi ta tasu ta PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar. To PDP tana duba yiwuwar rawan da zai iya takawa. Idan muka tafi shafi na 6 na wannan jarida, zamu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa gwamna Lalong ya roƙi limaman Katolika kan furucin da ya ma Papa Roma, inda ya ce ɗan adam ajizi ne. Wani labari yana nan a shafi na 6 na wannan jarida ta Daily Sun. Shi dai gwamna Lalong shine gwamnan jihar Plateau kuma babban daraktan yaƙin neman zaɓen Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC. Kwanakin baya ya furuci akan Papa Roma, inda ya ce ya Papa Roma ma ya goyi bayan karɓan tikitin da ya to biyu bayan da su 'yan addinin Katolika ko suka caccaki gwamna Lalong, to ya roƙi gafara akan wannan furuci, kuma ya ce ɗan adam ajizi ne. Domin karanta wannan labari yana nan a shafi na 6 na ita wannan jarida ta Daily Sun. Idan muka tafi shafi na 4 a jaridar Daily Sun, zamu ga cewa dangane da rashin tsaro da ke addabar ƙasar mu Najeriya, inda gwamnatin jihar Zamfara ta hana tuƙin babur mai kafa biyu kuma ta bada umarnin a yi harbin duk wanda aka ganshi da wannan babur ɗin, inda kuma a gefe guda jihar Lagos take duba yiwuwar haramta tuƙin mashin ɗin gabaki ɗaya a faɗin jihar na Lagos. Wannan labari yana nan a shafi na 4 na wannan jarida ta Daily Sun. A shafi na 27 na jaridar Daily Sun za mu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa Najeriya za ta samu rarar naira tiriliyan 2 inda idan ta kawar da cutar malaria, a cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda kuma ya naɗa hamshakin mai kuɗin na Dangote a matsayin shugaban yaƙi da wannan cuta ta malaria. Wannan labari na nan a shafi na 27 na wannan jarida ta Daily Sun. Idan muka duba jaridar The Blueprint a yau, ta ɗauko babban labarinta ne dangane da inda ta ce Dambazau ya nemi Da a gyara fannin tsaro da kuma dabarun yaƙi da 'yan ta'adda, inda ya bayyana cewa sojoji 200,000 ne suke tsaron 'yan Najeriya sama da miliyan 200. Domin karanta wannan labari yana nan a shafi na 6 na wannan jarida ta The Blueprint. A shafi na 6 a jaridar The Blueprint za mu ga ta ɗauko labari ne da a saman jaridar da ɗauko labari inda Gwamna Buni da takwaransa Bello suka buƙaci 'yan Najeriya da su guji siyasar ƙabilanci, ƙiyayya da kuma addinanci. Wannan labari yana nan a gaban jaridar wannan ta The Blueprint, kuma ci gaban yana nan a shafi na 6 na ita wannan jarida ta The Blueprint. Idan muka tafi shafi na 24 a jaridar The Blueprint, za mu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa babban bankin ƙasa CBN ya ƙara yawan kuɗin da ake ajiyewa a banki daga kaso 1.4 zuwa kaso 4.2 cikin 100. Wannan labari yana a shafi na 24 na wannan jarida ta The Blueprint. Labari na ƙarshe a wannan jarida ta The Blueprint labari ne da muka ɗauko da ta ɗauko da ke cewa Buhari ya jinjina wa tsohon shugaban ƙasa IBB yayin da ya cika shekara 81 a duniya. Wannan labari yana a shafi na 22 na wannan jarida ta The Blueprint. Shi dai Ibrahim Badamasi Babangida shine da tsohon shugaban ƙasar Najeriya a mulkin soja. To shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jinjina masa bisa irin rawa da ya taka ma wannan ƙasa tamu Najeriya. Mu ma anan muna ce mishi barka da zagayowar ranar haihuwa. Jarida ta ƙarshe a wannan rana jarida ce ta Daily Trust, inda ta ɗauko babban labarinta da ke cewa babu jinkiri ga masu jigilar aikin jirgi yayin da shi man jirgin ya kai naira 903 a kowace lita. A gefe guda kuma 'yan Najeriya sun ƙauracewa zirga-zirgar jirgin sama saboda tsadar tikitin jirgin, inda aka yi hasashen cewa ana biyan har naira 200,000 daga Lagos zuwa Abuja, inda kuma daga Kano zuwa ita Abuja babban birnin tarayya ake biyan kuɗi da ya kai naira 160,000 a jirgi kenan, jirgin sama. Idan muka tafi shafi na 3 na wannan jarida ta Daily Trust, zamu ga ta ɗauko labarin da take cewa rikici a jam'iyyar NNPP ta Kwankwaso yayin da shi Shekarau yake yanke shawarar ficewa daga jam'iyyar a gobe Laraba kenan. Shi dai Shekarau da Kwankwaso dukkaninsu tsofaffin gwamnoni ne na jihar Kano, kuma sun shi Kwankwaso shi ya kafa sabuwar jam'iyyar NNPP inda Shekarau ya shigo ta biyo bayan ficewa da ya yi daga jam'iyyar APC. To akwai yiwuwar cewa rikici har yanzu bai ƙare tsakanin shi da a wannan jam'iyyar tasu ta NNPP ba, inda ake duba yiwuwar cewa shi Shekarau zai iya barin wannan jam'iyya a gobe. Domin karanta wannan labari nan a shafi na 3 na wannan jarida ta Daily Trust. Idan muka tafi shafi na 3 a jaridar Daily Trust ɗin, zamu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa babban bankin Jaiz Bank ya raba wa masu ruwa da tsaki naira biliyan 1.3 ga masu ruwa da tsaki, kuma wannan labarin a shafi na 26 na ita wannan jarida ta Daily Trust. Labari na ƙarshe da zamu ɗauka a jaridar Daily Trust labari ne da ke cewa Matawalle ya amince da hukuncin kisa ga masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da kuma masu bawa 'yan fashi da garkuwa da mutane bayanan sirri. Wannan labari yana nan a shafi na 27 na wannan jarida ta Daily Trust. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin jaridunmu a yau. A madadin hukumar gidan talabijin ta Unity TV, Abdulhafiz Abdullahi Aliyu shine ya gabatar da shirin a yau, nake cewa sai mun haɗu a gobe in Allah ya kai mu. A huta lafiya.